أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata da muke karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, abubuwan da ke lalata zukata. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 53, ko? Haka ne? Darasi na 53. Wala Allah ba ku rubuta yawan darasi ko inda aka tsaya. Wannan zai iya zamantowa darasi na 53 kenan a cikin darasin da ke gudana a wannan littafi. Za mu tashi shafi na 50 da nawa? 54. Haka ne? Ana gani? A duba 54 mu gani ko shi ne. An ga wajen? To, a baya mun yi wasu gaɓoɓi da suke da mahimmanci, don muna magana ne akan ilajut taraf, yadda ake magance wadaƙa. Ita wannan wadaƙa babu wanda baya da ita. Wani bai samu dama ba ne, amma yana da wannan ɗabi'a, amma bai samu dama ba. To ya za a yi ka magance wa kanka wadaƙa, zama wanda komi ba abin da ke gabansa sai yadda za a ji daɗi. Jama'a muna ganewa? Ya za a yi a ji daɗi, wanda dama an ɗabi'antar da rai akan ainihin son jin daɗin. To mun ji cewa daga cikin magani akwai adamu ta'awidin nafs ala rahati wadda'a wal kasali. Karka saba wa ranka hutawa da wato me ake cewa ko morewa, nauyin jiki kenan, da kasala. Abu na biyu, ka zama kana da zuhudu da kuma karanta al'amarin wannan duniya. Ba a hana ka ka rayu a duniya ba, ka samu abin duniya, ka gudanar da rayuwarka da kyau, amma kar ya zama shine gaya. Abu na gaba wanda muka karanta, akwai an yanzura al-insanu ila man huwa dunahu, ka duba wanda yake ƙasa da kai. Baka taba godewa Allah sai ka kalli wanda kafi. Sai kuma takasirul amal, mun karanta shi, gajarta ko karanta dogon buri, rage buri. Muka je na biyar, shine kallon tarihin magabata. Kallon tarihin magabata waɗanda za mu ɗebo daga fahimtar su da yadda suka rayu don mu rayu irin haka. Kallon wannan yana taimakawa ƙwarar gaske, kallon rayuwar magabata, wanda akan wannan muke. To, waɗannan magabata da ake magana, ba wai zamaninsu ba a jin daɗi ba. Tun dogon zamani akwai kayan jin daɗi, amma ana kau da kai ne saboda tsoron Allah da yin taka tsantsan. Saboda me? Tsagwaron tsoron Allah da kuma taka tsantsan. Mutum yana kallon lahirarsa, yana duba abin da ka iya zuwa ya ainihin dawo. Duka wannan mun karanta su a baya, mun ji tarihin wasu daga cikin magabata. Abu na shida shine al'ilajatul muhimma, daga cikin magunguna masu mahimmanci na barin wadaƙa, akwai mutum ya bar wani ɓangare na jin daɗi tare da yana da ikon jin daɗin. Yana da damar, yana da iko, amma sai ya manta da wannan gefen. Wannan yana taimakawa. Za mu tashi shafi na 54, wa min wasa'ili muharabati tarafi. An gani?
Daga cikin hanyoyin da mutum zai iya yaƙar son jin daɗi, son morewa, musharakatul fuqara'i fi ta'amihim wa sharabihim. Wato yin tarayya da talakawa a wajen abincinsu da abin shansu. Kada ka ƙyamaci talakawa, kada ka ƙyamaci waɗanda ba su da shi a wajen abincinsu. Mutum ya ga cewa ya fi ƙarfin zama a irin abinci kaza, ko ya fi ƙarfin ya zauna da su wane da wane su ci abinci tare. Jama'a, mun gane wannan? A wancan karatu na baya na taɓa mana wani ɓangare na ɗabi'un iyayenmu. Kafin mu yi baƙo, babanmu da ya zauna a wannan wurin ya ƙara tabbatar mana da wannan magana. Duk wanda ya kai shekara 40 a nan wurin, akwai wata ɗabi'a da ka sani, ka taso ka gani a gidanku. Wannan ɗabi'a ita ce ɗabi'ar cin abinci tare. Haka ne? Iyayenmu suna fito da abinci iri-iri a waje, a ci miyar kuka, a ci miyar kuɓewa, a ci tuwon datsa, a ci mai surfe, a ci tuwon dawa. Wani ba haka iyayenmu suke yi ba? Wannan akwai albarka a ciki. Haɗuwa da ake cin abinci tare yana sa a so juna, a saba. Baka san ni ba yau, ban san ka ba, ba abin da yake haɗa mu da kai sai masallaci jefi jefi. Amma iyayenmu ba haka suke ba. Iyayenmu suna zuwa ne, yadda na sani a ƙasar Hausa, a shimfiɗa tabarmi, a ta kawo abinci daga gidaje. Wanda gidansa ba ya abinci ba, a cikin rufin asiri zai ci ya ƙoshi, ba ma wanda zai lura ba a yi abincin ba. Yara su yi ta fitowa daga gidaje suna kwashe kwanoni. Hakan yana kawo soyayya, hakan yana kawo ƙaunar juna, hakan yana kawo sabo, hakan yana zuwa da albarka da abubuwa daban-daban. Jama'a, muna gane wannan? Wani abincin idan ka yi loma ɗaya za ka ji bai yi maka ba, amma haka za ka daure ka ci. Kaga musharakatul fuqara'i fi ta'amihim wa sharabihim, yin tare da talakawa a abincinsu da ainihin abin shansu. Jama'a, muna gane wannan? Yin tare da talakawa a wajen abincinsu da abin shansu. Shi yasa zaka gani a da iyayenmu, idan mutum ɗaya Allah ya masa rasuwa a cikinsu, za su daɗe suna jimami, a yi sallah tare, a ci tare, a sha tare, a zauna tare. Idan Allah ta'ala ya karɓi ran mutum ɗaya, sai a yi ta jimami. A yanzu kuwa kafin a je makabarta mun manta. Ko ba haka ba? Haka muke. Nan yanzu ɗan uwa yana gaya min rasuwan shi Malam Na'ibi, rasuwan mahaifinsa, Allah ya masa rasuwa, muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama. Kaga ya faɗa min, amma kafin in fara karatu, saboda haka muke har na manci. Ana ganewa? Wannan ita ce gaskiyar. Bai kai kwana 2 ba 3, makwabcinka ya rasu, ka manta, ka kama hidimar gabanka. Amma a da ana daɗewa mutuwa ana jimaminta, sai ai kwana 40 ba a daina jimamin mutuwar wani abin, ana jin shi a jiki. Amma yanzu kafin a je makabarta an manta, ana ta kawai shagali. Babu ko shakka akwai buƙatar mu lura da rayuwarmu. To daga cikin abin da zai taimake ka akwai musharakatul fuqara'i fi ta'amihim wa sharabihim. An Ibn Abbas, an samu daga Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai manzon mu Annabi Muhammad, jaa ila siqayati fastasqa. Annabi ya zo inda ake shan ruwa, inda ake shan ruwa, sai Annabi ya nemi a kawo masa ruwa ya sha. Faqala al-Abbas, sai al-Abbas dan uwan manzon Allah ne, alul baiti ne, ana ganewa, baffan manzon Allah ne. Yanda kake ƙaunar manzon Allah, haka ake so ka ƙauni alul baiti, ka ƙaunaci alul baiti. Ana ganewa? Yadda kake son Annabi Muhammad, haka ake so ka so iyalan gidansa. In aka ce alu Muhammad, su ne alu Abbas, alu Ali, alu Aqil, haka dai waɗannan To su ne ‘yan uwan manzan Allah, Alu Aliyu, Alu Abbas, Alu Aqil da abin nan Talib ne ko? Na? Alu Ja'far, jazakumullahu khair. Na san huɗu ne. Wannan gaba ɗaya ‘yan uwan manzan Allah ne na jini. Kada wai ka ga a'a ‘yan Shi'a suna kyarar sahabbai, kai kuma ka kyari Alul Baiti, wannan jahilci ne. A'a, mu ƙaunar Alul Baiti da ƙaunar sahabbai ba bambanci a wurinmu mu Ahlus Sunna. Kowane kana ƙaunarsa ta fiskar da ya zo maka. Wannan sahabin Annabi ne kuma ɗan uwan Annabi ne. Wannan kuma sahabinsa ne amma ba ɗan uwansa ba ne na jini. Kowane nassin Alƙur'ani ya zo akan a ƙaunace shi, a so shi. Don haka muna son iyalan gidan manzon Allah gaba ɗayansu. Muna gane wannan ko? Kada wani ya sa ka ƙin iyalan gidan Annabi, ka ci gaba da soyayya da nuna wato bege da soyayya ga iyalan Annabi. To Annabi ya zo wajen da ake shan ruwa, sai ya ce a bashi abin sha ya sha ruwa kenan. Sai Abbas ya ce, ya Fadl, Fadl ɗin shine ɗansa Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce, ya kai Fadlu, wanda ba shi ke ce Falalu. Ya ce, idhab ila ummika fa'ati Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi sharabin min indiha. Je ka wurin mamanka, ka zo wa Annabi da abin sha na musamman. Mun gane? Ka je wajen mahaifiyarka, ka zo wa Annabi da abin sha na musamman. Yanzu baffa ne na Annabi, amma yana girmama Annabi, yana ganin Annabi ya wuce sha ruwa cikin abin da su suke sha. Don haka ya aika gida a kawo wa Annabi kwano na musamman. Kaga wannan akwai darasi a cikinsa. Ka duba yadda yake girmama manzon Allah. Ka duba yadda yake ba Annabi girma. Ko da aka tambaye shi aka ce, Al-Abbas, da kai da Annabi waye babba? Sai ce, a haihuwa an riga haihuwa ta, amma Annabi shine babba. Eh, an riga haihuwa ta, in dai zuwa duniya ne, to ni aka fara haihuwa kafin manzon Allah. Ya ce amma Annabi shine babba. Ai kaga wannan girmamawa ce, tunda an san wanda aka haifa farko shine me? Shine babba, amma yana kaucewa ya faɗa wa duniya cewa shine babba akan Annabi. Bai so a ji wannan kalma a bakinsa. Da wannan zaka gane yana da mahimmanci ƙwaran gaske mu koyi lafuzza idan aka zo magana kan manzon Allah, mu koyi lafazi irin wanda ya dace ka faɗa in kana magana kan Annabi Muhammad. Ba kowane lafazi ya dace ba a faɗa wa Annabi. Ko misali za ka yi, ka nemo lafazin da ya dace, musamman kana magana da duniya. A cikinsu akwai as-salihu wa talih, akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba, akwai masharranci, akwai maƙiyin Allah. Idan ka lura kwanan nan, 'yan ɗariƙa, ko ka ce wasu daga cikin 'yan ɗariƙu, suna ta ƙoƙarin sai sun dawo da maganan babban malaminmu Sheikh Lawal Shu'aibu Triumph, hafizahullahu ta'ala. Suna ta ƙoƙarin su dawo da maganar shi sabuwa, har suna wa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shagube cewa su suna da yawa, idan bai yi wani abu a kai ba, ba za su zaɓe shi ba. Na farko dai muna gaya wa waɗannan 'yan ɗariƙu su sani ƙarya suke yi, kuma mu mun san ƙarya suke yi, maƙaryata ne. Sheikh Lawal Triumph wallahi bai zagi manzon Allah ba, bai aibata manzon Allah ba, yana ƙoƙarin korewa Annabi abin da ake jingina masa dai na ƙarya. Komon yadda kake ganin falala da girman abu, in aka jingina shi zuwa ga Annabi, in dai abun ba haka yake ba a ilmance, dole a yi ƙoƙarin korewa Annabi wannan abun. Duka wacce magana ce ya faɗa? Sun yi magana akan kwalli, haihuwa da kwalli da sauransu. Ya yi magana cewa ba wai cikin ɗan adam ba, ya ce hatta a cikin ɓangaren halittar dabbobi ana samun. Ai kaga magana ce wannan a fili, waɗanda Allah yake yin su haka, ba ma cikin ɗan adam ba, don su gane cewa wannan abin bai daga cikin abin da su za su fake da shi cewa an haifi Annabi da kwalli. Magana ce a fili, duk mai buɗaɗɗiyar zuciya ya gane ta, ya san abin da ake magana. Amma saboda maƙiya Allah ne, Maƙiya zaman lafiya suna ta maganganu, su ɗebi wannan ƙarya su faɗa akan Sheikh Lawal Triumph, wanda mu kullum abin da muke faɗa, ko da ake samun waɗanda ba su da hankali a cikinsu, duk wanda ya taɓa malaminmu, muka san wane ne ya taɓa malaminmu, to babu fa makawa ya buɗe ƙofa mu ma mu taɓa shi ne. Wannan ita ce ƙa'ida. Jama'a, muna ganewa? Bawan Allah nan kun zo an zauna da shi a ilmance, ya ba ku dalilai, duk da yadda kuka takura shi, kuka hana shi magana a wadace, amma ya ba da dalilai gamsassu akan abin da ya faɗa, da malamai da suka gabace shi da suka faɗa abin da ya faɗa, amma duk ba su yadda ba. Yanzu akwai zalunci da ya kai ka riƙa haɗa maganganun Abdul Jabbar da maganganun Sheikh Lawal Triumph? Ai sun yi hannun riga. Shi maganganun Abdul Jabbar maganganu ne ƙarara waɗanda ba su ɗaukan tawili. Ana ganewa? Maganganu ne ƙarara na suka ga manzon Allah, kuma ba lokaci ɗaya ya yi su ba, yana yin su ne lokaci bayan lokaci, musamman daga lokacin da ya karɓo kwangilar Shi'a, ya kuma ci gaba da yaɗa Shi'a da mummunan aƙidarsu. Tun daga lokacin Abdul Jabbar ya saki layi, yana sukan sahabbai, yana cin mutuncinsu, har ya dira kan manzanmu Annabi Muhammad. Wannan shine abin da ya faru na hakika, wanda Sheikh Lawal Triumph laifinsa a wajen 'yan ɗariƙu babba, laifinsa babba, karatun littafin Jawahirul Ma'ani. Matuƙar yana karanta Jawahirul Ma'ani, yana fito da abubuwan da ke ciki na shirka da manya-manyan bidi'u, ba za su ɗaga mashi ƙafa ba, sai dai in ya daina. Yau in ya daina karatun Jawahirul Ma'ani, wannan magana baka sake jinta. Amma in bai daina ba, ba za su ƙyale shi ba, kuma ba zai daina ɗin ba. Wato ba gaskiya ba ce? Gaskiya ce. Wai ana wa gwamnan Kano abin nan tahdidi, wai su ke da yawa, ba za su zaɓi gwamna ba. Idan Allah yana so gwamnan Kano ya koma gwamna, ko ka zaɓe shi ko kada ka zaɓe shi, zai koma gwamna. A ƙarƙashin ƙulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Idan Allah yana so gwamnan Kano ya koma gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf zai koma gwamna. Idan Allah baya so ya koma gwamna, ba zai koma gwamna ba. Don haka abin da waɗannan 'yan ɗariƙu suke faɗa tahadidatun ne fariga, musamman marasa son zaman lafiya cikinsu. Wai su ne Muhammadawa. Ka duba ƙarya, wai su ne Muhammadawa. Yanzu da aka taɓa Annabi, wannan arne ya fito ya zagi Annabi, mutum nawa ka ji ya yi magana cikinsu? Ba shehunansa aka taɓa ba. Mutum nawa ya fito ya yi magana? Mutum nawa ka ga magana shi yanda suke kausa? Yanzu ka duba wancan arnan, shi magana shi ba tawili, zagi ne ƙarara da cin mutunci, amma babu wani abin da suka yi na fitowa lallai a ga an hukunta shi. Ba su yi haka ba, ba su yi ba, ba ma ruwansu da maganar. Wa ya dame su? Sheikh Lawal Triumph shi kawai ya dame su, shi ya tsare masu abin nan, shi kawai suke da koki a kansa. Ka gani, wannan zai gwada maka ba Allah ba ne a ransu. Wallahi da wannan muke gaya wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka yi banza da duk wanda yake ƙoƙarin ziga ka akan taɓa mutuncin malaminmu. Ya daina ma tahdidi da mulki cewa ba zai zaɓe ka ba. Mulki na Allah ne, kuma a jihar Kano wayayyun mutane ga sunan da ɗimbin yawa wanda za su zaɓe ka ne don ƙoƙarin da kake yi, ba wai domin ka goyi bayan ɗariƙa ko Izala ba. Harkar ɗariƙa, Izala ba harka ba ce ta gwamnati. Wannan matsala ce tsakaninmu, kuma ba dainawa za a yi ba. Wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Da haka gwamna ya ci gaba da harkokin shi kawai, ya manta da su. Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka nan ƴan uwa, wannan hadisi yana karantar da mu yanda Al-Abbas yake girmama manzanmu Annabi Muhammad, wanda ya aika wajen mahaifi, aka aiki Abdullahi dan Abbas wurin mahaifiyarsa ya karɓo wa Annabi abin sha na musamman. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce: "Isqini."
A bani abin sha, wannan dai da kuke shan shi nake so ku bani. Qala, ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innahum yaj'aluna aydiyahum fihi. Abinda yasa ba mu baka wannan ba, suna tsoma hannu a ciki, yara suna tsoma hannunsu. Qala, sai annabi ya ce, iskini, ku bani haka nan. Yara suna tsoma hannu a ruwan, yara suna tattabawa, amma annabi ya ce ku bani. Fashariba minhu, kuma annabi ya karɓa ya sha. Kaga wannan yana gwada maka annabi baya kyamar talakawa ya ci tare da su, ko ba haka ba? Annabi baya kyamar na tare da shi talakawa ya sha wani abu tare da su. Dama kamar yadda Allah ya faɗa masa ne, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyi yuriduna wajhahu. Allah ya ce wa manzansa annabi Muhammad, wasbir nafsaka, ka haƙurantar da ranka, ma'al ladhina yad'una rabbahum, tare da waɗannan talakawan masu roƙon ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, safiya da yammaci, yuriduna wajhahu, suna neman yarda Allah. Sai Allah ya ce fala ta'du anhu, kada ka kauda kai daga waɗannan talakawa, turidu zinatal hayatad dunya, ka kauce ka gudu ko ka tafi wurin masu da shi don kwaɗayin abin duniya. Ko ba haka ba? Don kwaɗayin abin duniya. Eh, turidu zinatal hayatad dunya. Fal Abbasu arada an yati an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bima'in lam yada ahadun yadahu fihi. Shi al-Abbas Ibnu Abdul Muttalib, baffan manzon Allah, yana so ya zo wa annabi da ruwan da ba wanda ya tsoma hannunsa a ciki. Walakinahu sallallahu alaihi wa sallama aba, sai dai shi manzon mu annabi Muhammad ya ƙi yadda ya karɓi wannan ruwan, illa musharakatan nasi fi sharabihim, sai da annabi yayi tare da mutane a wajen abin shan su. Ya ƙi yadda sai da yayi tare da su a wajen abin shan su. Kaga wannan darasi ne gare mu, mu ma mu yi tare da ainihin mu yi tare da su idan mun tashi a abin shan mu, kada ya zama akwai kyama. Akwai wani mutum da na sani can unguwar da aka haife ni, mutum ne mai arziki matuƙa, domin ni a iya tasowa ta shi na sani yana sai da mota Peugeot sabuwa kar a ledarta. Haka yake kawo su kowane kala, mota dai ƙira Peugeot. Mun gane wannan ko? Mutum ne mai arziki, zan iya tuna ce masa ko Alhaji Haido, mai arziki ne matuƙa. To daga cikin abin da ya fice a gidansa, duk lokacin magariba za ka ga gidan ya cika da mutane, ana ta fito da dafaffen abinci. Haka zai zauna cikin talakawa ana ci, wani lokaci ma da hannu tare da kowa. In ba an gaya maka wannan shine mai gidan nan ba, domin duk layi biyu a unguwar din gidajensa ne. Wani wurin ba komi, fili ne kawai sai motocin a ciki. Jama'a muna gane wannan? Haka yake yi. Eh, amma yanzu ina wai mutum saboda lalacewa a gidansa fa, a gidansa wai abincin da ake dafa mishi daban, abincin masu aikinsa daban. Kasan shi matsiyaci wanda yake matalauci a zuciya, a zuciya yake. Matsiyaci matalauci a zuciya yake, zuciyar ce yake kamuwa da talauci. An lura? Matsiyaci, wato ba Hausa ake yi ba, ba tsiya ba ce? Matsiyacin mai arziki ko matsiyacin mai kuɗi, talaucinsa a zuciya yake. Da haka in an je cefane, sai a yo cefanen abincinsa daban, cefanen mai dafa mishi abinci daban, cefanen mai mashi wanki daban, cefanen mai mashi wanke-wanke daban. Saboda tsiyar da yake da ita cikin zuciya ba ta iya ba shi dama ya ba na tare da shi abinci, bare ma ya ci tare da su. Muna da irin wayannan a Najeriya. Abincin da ake dafawa, an gaya wa mai aiki ga irin shinkafa mai ƙasa ita ake dafawa masu gadi da ma'aikata, ga shinkafa mai tsawon nan, mai take menene, wata shinkafa dai doguwa, to ita wannan ita ake dafa mai shi, tunda zuciyar hannunsa ne yake da arziki, amma zuciyar matsiyaciyar zuciya ce, ba komai cikinta sai talauci. Don haka yana ga in ya ba ma'aikacinsa abinci, Arzikinsa zai gare. Ana ganewa? Irin waɗannan a cikin garin nan in kana hulɗa za a gansu da yawa. Amma wasu masu arziki, abinda aka ci a gidansa shine abinda masu gadi suke ci. Abinda ya ci a gidansa shi mai wankinsa yake ci. Abinda ya ci a gidansa shi direbansa yake ci. Wannan shine mai arziki. Akwai bawan Allah da nake muku misali a nan, Injiniya Aminu Tijjani. Injiniya Aminu Tijjani, sani na da shi lokacin can ma'aikacin Nitel ne. Abincin da ake dafawa a gidansa, da mai gadi da mai duk wani aikin da kake tare da shi, shi kowa yake ci. Jama'a, muna gane wannan? Yawa, illa dai dole ka san ita mace tana da kwanan miji, dole ta mai kwano na musamman tunda mijinta ne. Wannan kuma haƙƙin mace ne. Ba zai yiwu a ce kalan kwanan shi kalan kwanan mai gadi ba, ka kuma wannan ba zai bai zama abin nan ba. Amma tukunyar abincin ɗaya ne, irin abincin ɗaya ne. Da yawan mutane da wannan, wallahi nake nuna ƙyama, matuƙar ƙyama da iyayen da suke ɗaukar ‘'ya'yansu su bada a kawo su Abuja wanke-wanke. Yarinya ƙarama a raba ta da boko, a raba ta da islamiyya, wai maimakon a kai ta koyon ɗinki ko a kai ta koyon wata sana'a, sai a ɗauke ta a kawo ta wanke-wanke Abuja. Ba boko, ba islamiyya, ba mutunci. Ƙarshe ma masu gadi da masu kaza su yi ta lalata da yarinyar in ta kawo balaga. Jama'a, muna gane wannan? Kaga wannan zalunci ne. Idan uwa tana da ɗiya, maimakon ta kai ta wanke-wanke Abuja, in ta kai ta wurin koyon ɗinki, duk inda yarinyar ta yi wata 6 ta ɗan fara samun wani abu nata, tana koyo tana samu, wannan ɗinkin zai riƙe ta har a ɗakin mijinta. Ina misali ne da ɗinki, amma akwai sana'u da dama, kamar koyon lalle, kamar koyon kitso, duk ba sana'un mata ba ne? Wallahi ya fi alheri iyaye ku kai 'ya'yanku koyon sana'a, ya fi ku kawo su nan Abuja ana wulaƙanta su, ana zagin su, ana cin mutuncinsu, ana barin su da yunwa. Ana samun na Allah masu ɗaukar yaran da mutunci kamar 'ya'yansu su mutunta su. Waɗannan muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi ya kuma ƙara wa arzikinsu albarka. Amma mafiya yawa fa wulaƙanta yaran suke yi, ba sa darajarsu. Kaga dai yadda annabi yake yi. Annabi yana shan ruwa da mutane suka sa hannu ma, yana sha tare da talakawa. Idan kai masoyin manzon Allah ne, kana koyi da manzon mu Annabi Muhammad, kada ka kyamaci talakawa ka zauna ka ci abinci tare da su. Kada ka kyamaci talakawa ka zauna ka sha tare da su. Wallahi masu arziki, ku yi wa kanku faɗa, ku yi wa kanku faɗa. Abinda Allah ya hore ma na arziki, idan aka dafa a gidanka kowa ya ci irin wannan abun. Kar a wayi gari kai kadai zaka ci, saura su zauna da yunwa, ko kuma a ware masu gadi, a ware masu direba, a ware masu kaza, suna can suna cin garau-garau, kai kuma kana cin menene? Shinkafa yar doguwa ta zamani, shinkafar roba. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. An samu hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga annabi yana cewa: law du'itu ila zira'in aw kura'in, da za a gayyace ni dan a ci wani ƙashi. Zira shine ƙashi mai tsoka, kura shine ƙashi zallan ƙashi wanda dai bai da tsoka. Zaga akwai ko hadisi da yake cewa khairul lahami ma ya'ti bil azmi, mafi alherin nama shine wanda ya zo dunkule da ƙashi, ko ya zo manne da ƙashi, ko ya zo tare da ƙashi. Khairul laham kenan. To annabi ya ce da za a kira ni wata walima ko wani cin abinci, ba komi illa ƙashi mai ɗan liƙe da ya tsoka tsoka, ko ƙashi zalla ma, annabi ya ce la'ajabtu, da na amsa kira, in aka gayyace ni zan zo. Walau uhudiya ilayya zira'un aw kura'un, ko aw kura'un, da za a kawo mani ƙashi mai ɗan nama ko ma mara nama, laƙabiltu, annabi ya ce zan karɓa. Ai malam, halin manzon Allah daban ne. Ina ma da za mu yi koyi da annabi.
Duk abin da makwabcinka ya baka, karkare na abin ka ce ni zai ba wannan. Kyauta alama ce ta soyayya. Ana ganewa? Kyauta alama ce ta soyayya. Wani wanda yake aiki ƙarƙashinka ya je garinsu, da zai dawo sai kawo ma taura da goruba da aduwa, irin waɗannan abubuwa, sai ka karɓa ka gode ka ji daɗi. Ko da ba za ka yi amfani da shi ba, sai ka bari wani lokaci can ka ɗauka ka ba wani. Amma lokacin da ya kawo maka, wata alama ce da ke nuna yana son ka. Gida nawa ya tsallake ya kawo maka? Mutum nawa ya ƙetare kai ya baka? Ai soyayya ce. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce tahaddu tahabbu, ku yi kyauta za ku so juna. Duk mutumin da ya zama mai kyauta ne, to za ka ga ana son shi. Ana ganewa? Duk mai rowa za ka ga ba a son shi. Ita kuma kyauta ba da tarin arziki ba ne, ba da tarin arziki ba ne. Akwai ɗan uwa abokinmu, shi yake ban wannan labari yanda mahaifinsa ya kasance a lokacin rayuwarsa. Shi mahaifinsa duk wanda ya zo wajen shi sai ya ba shi kuɗi. In dai ka zo, wannan wane ne? Ce ɗan gidan wane ne. Sai ce to yayi yayi, zo zo. Sai ya duba ɗan abin da ya samu ko mun kaɗan, sai ya ɗauka ya bayar. To ya riga ya saba. Da ya kwanta asibiti ciwon ajali, yana kwance da mutum ya zo ya gaida shi, sai ya yi haka yana laluba kuɗi zai bashi. Don Allah, wannan ba alama ba ce ta husnul khatima? Alama ce ta cikawa ta ƙarshe mai kyau. Mutum ne ya rayu a halin ƙwarai na kyauta, yanzu gashi a gadon asibiti, har ma hankalinsa na gushewa, amma hankalinsa bai gushe ba daga yin kyauta. Ana ganewa? Ya ce wannan ya sa muka je muka nemo canji da yawa, muka zo muka tara a gefensa. Da zaran mutum ya zo, ya jiki? Alhamdulillah, ya gaida shi, sai ya ɗauka ya miƙa mai. Bai da lafiya yana kwance, sai ya haka ya ta ɗaukan canji. In canjin ya ƙare sai ya ƙaro, saboda hankalinsa ya kwanta. Don idan babu abin da zai bayar ɗin, hankalinsa tashi yake yi, tunda ya saba mai bayarwa. Amma yanzu wani yana gwamna, mummunan maroci ne, gwamna maroci, gwamna kuma maroci. Ana ganewa? Yawwa. Wannan satin muke magana da wani, ya je wani daga cikin gwamnoninmu nan arewa, abokinsa ne fa, tare suke zama zaman kashe wando a garin nan, ba aiki, kowa yana jin jiki. Aka zo aka tsaye da mutumin nan takarar gwamna. Tun da yake gwamnan shekaru, babu abin da ya taɓa yi wa innan abokan. Ran nan suka haɗu, sai ba su dama a zo wajen shi. Suka zo, ce duk mun je mun gaisa, an yi zumunci, amma yadda muka shiga haka muka fita. Haba malam, ko kansila ne ni ba na taimaki wani ba? Ko kansila ne ni? Eh, ai wanda yake taimakon mutane shine duk wanda yake miƙawa ko cikin masu mulki ya fi yin daraja. Jama'a, muna ganewa? Ka je ka duba nan, duk wanda ya san lokacin minista Alhaji Adamu Aliero, Alhaji Adamu Aliero, tsohon ministan Abuja, mutum nawa suka fita daga talauci dalilin wannan bawan Allah? Mutum nawa? Mutane da dama ba za su taɓa mantawa da Alhaji Adamu Aliero ba. Bal ba wai su ba, zuri'a su ma, don dalilin wannan Alhaji Adamu Aliero, wanda yanzu sanata ne ko, dalilinsa suka fita daga talauci. Haka wannan shine rayuwa mai alkhairi. A yi misali da kai, mutum nawa ne gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ce a ba wannan miliyan 30, ba shi miliyan 20, ba shi miliyan kaza. Kyauta, taimako daga masu mulki abin alfahari ne. Jama'a, muna gane wannan? Yadda ka ji ina faɗa maka, gwamnan jihar Kebbi, malamai na addini a taimake su, ƙungiyoyi a taimake su, menene ɗin 'yan kasuwa a taimake su, 'yan kasuwa su zo da koke, a ɗebi ɗimbin kuɗi a basu su ƙarfafi kasuwancinsu. Wannan shine shugabanci, taimakon jama'a. In Allah ya baka arziki, na kusa da kai ya more ka.
Yanzu yadda muke zama a nan, akwai wanda yana iya ba 'yan uwansa mata jari suna gidajen aure. Jari dai, ka ɗauki naira 500,000 ko miliyan 1 ka ba ƙanwarka ta ci gaba da juyawa, kana iyawa. Mutane da yawa nan, ban san yanayin kowa ba, amma ina ganin da yawa za su iya. Ana ganewa? Ta riƙa ɗan juyawa sai ta daɗe bata tambaye ka ba. Amma da yawa ba mu iyawa. Ƙanwarka tana gidan aure, mijinta ba ya da shi, me kai na tallafarta? Akwai aiki a kanmu, ba kuma ɗan ƙanƙanin aiki ba. Shaiɗan baya bari mu yi alheri. Annabi ya ce tahaddu tahabbu, ku yi kyauta za ku so juna, za ku ƙaunaci juna. Duk mutumin da yake kyauta zai zama abin so a wajen mutane. Duk wanda yake taimako. To don haka mu yi ƙoƙari a same mu ciki, kuma kar ka ce sai ka tara. A'a, wanda ya saba da kyauta ba sai ya tara ba. Eh, akwai wani bawan Allah, kai sunansa ina ga Alhaji Idris, ma'aikaci ne na civil defense, yana daga cikin shugabanninsu na ƙasa a jihar Katsina. In zan iya tunawa, Alhaji Idris shi na riƙe a sunansa. Wannan ɗan uwa ma'aikacin civil defense ne. Duk lokacin da ka je wajensa, musamman a matsayinka na malami, ga shi da son malamai, idan ya ji malami ya zo Katsina, sai ya gayyaci malamin gidansa, yana so malamin ya zo gidansa ya shirya masa abinci ko na dare ko ku nawa ne. Sannan zai ɗauki hula ya baka, ko shadda yadi ya baka, ko wato dai ba a shiga gidansa a fita haka nan sai ya ɗau wani abu ya ba mutum, ya saba. Surikinsa yake ce wannan ɗabi'arsa ce, in dai za ka zo sai ya baka wani abu. Malam, al'umman mu ta taso cikin halin girma, yau da gobe kuma sai ta canja halin girma. Ka duba da iyayenmu, mutum zai kai wa ɗan uwan shi ziyara sai ya je mai da ɗan gero ko da ɗan kullin kaza, abin da Allah ya bashi kenan, kuma ya je da shi, ɗan uwan ya karɓa ya gode. Amma yanzu duka mun zama wani abu, mun iya wayo, kowa ya san daɗin kuɗinsa. Eh, yanzu ana yin rayuwa ne irin ta marowata. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka annabi ya ce da za a min kyautan ɗan ƙashi mai ɗan tsoka ko mara tsoka, annabi ya ce zan karɓa. Ai law uhudiya ilaihi shay'un alaihi lahamun qalilun jiddan, da za a mai kyautar wani ƙashi da yake da ɗan nama kaɗan kaɗan ƙwarai, aw ma alaihi lahamun aslan, ko ma ƙashin da yake zallan ƙashi ne ba nama jikin shi gaba ɗaya, la qabilahu, annabi zai karɓa. Fa hadhihi ba'd subuli, waɗannan kaɗan ne daga cikin hanyoyi li muharabati tarafil mawjud al'an, don yaƙar at-taraf, wadaƙa da halin yadda aka ga dama wanda yake faruwa a yau fi hayatina, wato al-mawjudu al'ana bi kasratin fi hayatina, wanda yake yau da yawa ga yanan fatace a cikin rayuwar. Wala budda min mura'ati zalika, dole mu lura da wannan, khasatan ma atfalina, musamman tare da 'ya'yanmu. Kar ka sake wa 'ya'yanka jin daɗi, musamman ɗiyamaci. Ba san ko kuma ni ba. Ba sharaɗi ba ne wanda zai auri ‘yarka ya kai arzikinka. Kai ƙila ka daɗe kana nema, shi yanzu ya fara. Ko? Idan ka saba da ‘yarka tana jin daɗi, tana wadaƙa a gidanka yadda take so, duk ƙoƙarin mijinta sai ta rena. Wannan ya gama jami'a yanzu, ya samu aiki, albashi kawai yake samu. Kai kuma ka zama famsec, ka tara, ka ɗan ƙwaƙwantala can, ka ƙwantala can, ka ƙwarzana, kaga ai ba ɗaya ba ne. Misali nake yi, ana gane magana ta? So kaga wannan da ya fara yau, sabon ɗan digiri da tsohon ɗan digiri, ai ba ɗaya ba ne. To yanda wancan zai riƙe gidansa da wadata da yalwa, wannan ba haka ba ne. To dole yarinya a koya mata haƙuri, kar a saba da sake mata duk abin da take so, ba a hana mata. To tsakani ga Allah sai ta yi wahalar ruƙuwa a hannun namiji. Jama'a, an gane wannan? Wai uwa ce ta je duba gida fa, uwa ta je duba gidan da za a kai ‘yarta aure. To irin gidan two two bedroom ɗin nan ne, kuma shi ma a cikin quarters, two two bedroom. Aka je duba ɗakin da za a sa ‘yarta.
Ta leƙa, ta leƙa, me zan gani? Gida ne nan ko prison? Bi ma'ana wai da an shiga gidan da an ƙura ƙarshen shi, nan gida ne ko bursuna? Ta yi ta faɗa, me za a yi da wannan gida? Ina ma zan sa kayana? Wato kayan ma nata ne, ba wai ina za ta zuba kayan da ta sai ma yarinya? Ina zan zuba? Ai ba gida, ba gida kawai. Sai ta faɗa. Shi kuma yaro yana ga yayi ƙoƙari, sabon ɗan digiri ne, sabon ɗan digiri yanzu ya fito ya gama sabis, dan ma ya sa'a ya samu aiki, da sai ya jira shekara 10 in dai nan Najeriya ne, ko ba haka ba? To sabon ɗan digiri ya iya kama two bedroom, ta nuna ba ta yarda ba. Wai ta je tana so wannan two bedroom da na kusa da shi a saida mata da kuɗinta ta siya, ta haɗe ma wannan ɗiyar tata, ta gyara mata yadda ita za ta ji daɗi. Yanzu in aka yi haka ɗin, yarinyar za ta girmama mijin? An yi daidai ne? A bashi mana, ba ya fara da two bedroom ɗin ba, wata rana ma gidan sama zai yi. Amma ina, in banda ma lalacewa, me ya kai uwa kallon ɗakin da za a sa yarta? Ina ruwanki ko akurkin kaji gare shi? Ba dai tana son shi ba, su je can akurkin kaji su karata, ba ruwanki. Amma ina, Allah ya gyara zuciyarmu, musamman ƴaƴanmu maza, kar su saba cin daɗi. Duk abin da yaro ya nuna ka sai mashi, malam, wannan yaron zaka halakar da shi. Duk abin da yaro ya nuna, da yaro ya ce, "Baba, a sayo min kaza," ka ce, "A'a, babu." Abojan ka ya ji kalmar babu, "Baba, baba, menene babu? A kawo min babu." Har ya gane meye babu, tunda babu ba ƙarya ba shi. Duniyan nan samu ne da rashi, akwai babu, akwai kuma akwai, ko ba haka ba? Yaro ya san haka. Amma in yaro ya nuna yogurt ka sai mashi, ya nuna sweet ka sai mashi, ya nuna biskit ka sai mashi, ya nuna kaza, akwai ran da zai tozarta ka, sai ya nuna abin da ya fi ƙarfinka, ko ba haka ba? Duk mun sani. Yaro ya saba da kwaɗayi. Kaji, fahum jilul mustaqbal, ƴaƴanmu su ne next generation, wato tsara na gaba. Walau baqu ala hayatihim hadhihi, da za su zauna a irin wannan rayuwa ta yau, min tarafi waddi'a, na wadaƙa da son hutu, fa inna amamana mustaqbalan muzliman, nan gaba akwai wani future, akwai gobenmu akwai duhu, illa an yarhamana Allah, sai dai Allah ya ji kanmu. Yanzu don Allah, yaya ƴaƴanmu suke? Me suke iyawa? Yaro ka gan shi tambarere katon banza, shekara 25 yana cin tuwo gidan uban shi. Shi baya jin kunya. Ya zo ya ce an gama tuwo, a to yana da kunya ne? Ai dan sadaka ne, yana so ya ci sadaka. Shekara 25, idan rayuwarka baka saita ta ba, ka fara sanin ina ka dosa, yana da wahala ka tsina na wani abu. Duk ɗan shekara 25, in dai bai san ina ya dosa ba a shekaru 25, yana da wahala ya kai labari. Kuma ka je ka duba. Mu je alkhatima. Eh, alkhatima shine cikon, wato cikewa, cikon magana. Da hadhihi alhaya, wannan rayuwa, allati ya'ishuha haula'il mutarafun, wanda wayancan yan wadaƙa ke murzata, laysat illa zaharatul hayatid dunya. Ba haka ne ko? Ba komi bace face rayuwar duniya da kyalekyalenta. Wa huwa na'imun za'ilun. Daɗin duniya daɗi ne mai gushewa, na'imun za'ilun, daɗi ne mai gushewa. Yanzu da akwai mutanen da kullum sai ka ji su a rediyo, yau ko labarin su ba a yi, sai dai tashin zance, ko ba haka ba? Ko maganar su ba a yi. Wallahi malam, in dai ba wasu ayyuka na alkhairi aka yi ba, na gina santa santa na musulunci, wasu shekaru nan gaba sai an daina labarin su Dangote. A lokacin wasu masu kuɗin ne duniya ta daina yi da su. Ina su Alhaji Ahmadu Cancangi, ina su mai Jarman Kano Mamman Dan Kabo, ina su kaza, ina su duk ba a yi su ba. Kullum har magana fili ake da shi na tattaunawa a kansu a gidajen rediyo, ko ba haka ba? Lokacin ma ba midiya sai rediyo, su kawai kake ji. Yau ba a jin su, sun wuce. Jin daɗin duniya na'imun ne za'ilun, wa ni'matun ha'ilatun, wata irin ni'ima ce katangaggiya, Arada Allahu an yaktabira biha ibadahu, wanda Allah ke son ya jarabci bayinsa. Wa qalilun min ibadihi shakur, kaɗan ne daga cikin bayin Allah suke godewa Allah kan abin da ya musu. Ana ganewa? Kaɗan ne ke godewa. Mutum yana da riguna 30, yana da abincin da zai ci a gidansa, yana da lafiya, yana da, amma da an fito, kai malam, ƙasar nan ana cikin bala'i. Ba haka muke ba tsakani ga Allah? Rigunan shi na sawa sun kai 30, yana da huluna, yana da abinci, yana da lafiya, yana da sana'a, ga musulunci, ga imani, amma an fito yana cewa ana cikin bala'i. Ba wai ya gode wa Allah ba, a'a, ana cikin bala'i, ana cikin bala'i. Yana da wahala ka ji bakinmu ya ce alhamdulillah, saboda ba mun saba. Eh, ko wa qala Naftawihi, ya ce idza ma kasaka dahru thawba masahatin, idan zamani ya yafa maka rigar lafiya, ka ji ka garau, walam yakhlu min qutin yahla wa ya'dhibu, zamanin bai hana maka abinci ba mai daɗi mai garɗi, baka rasa abinci mai daɗi ba mai garɗi da kake ci. Fala taqbitanna almutarafina fa innahu, kada ka yi hassada, kada ka damu da 'yan wadaƙa, domin yadda lamari yake, fa innahu ala hasbi ma yu'tihim ad-dahru yaslubu, gwargwadon yanda zamani ya ba su haka yake kwacewa. Da su wana ake ji, yau ba a jinsu, sun kwanta, wasu sabbin masu kuɗi sun taso. Eh, ce kaga wannan, da kasuwan nan ba wanda ya kuɗinsa, amma yanzu ya me ya kwanta, wasu sabbin yara sun taso. Haka zar duniya idza ma uzza nasu zulla nasu. Duniya kenan, idan wasu suka ɗaga sai wasu siyo ƙasa, haka duniya take. Da haka wahzaru muta'alifi saraf, ku kiyayi sabawa da wuce iyaka, almubazzaranci, wasu aqibati tarafi, ku kiyayi ƙarshen al'amari na 'yan wadaƙa, fa innahuma yaqubanil faqr. Idan mutum ya zama ɗan almubazzaranci ne ko ɗan wadaƙa ne, wannan yana gadan masa da talauci. Ana ganewa? Duk mutumin da ya saki jin daɗi, yana cefane fiye da ribar da yake ci, cefanansa fiye da ribarsa. E, ka san akwai irin wannan mutum ne mai son jin daɗi, matar shi kullum ba ta miya sai da nama. Ba dai nama ba, jikinka zai gaya maka. A ƙware kuwa, in dai wadatar ka bata kai ba, to jikinka zai gaya maka. Da iyayenmu kullum sai mun siyo naman miya, ba haka ba ne? Duniya tana me? Tana kwance. Za a aike mu wajen mai naman miya mu siyo, a zo a yi mana tuwo da nama. Yanzu nama kila wani ba sai sallah ba. Eh, a yanzu dai kan miya da nama a cikin gida 100 ba a samun 10 mai yin miya da nama a gida 100, in an yi tuwon kenan. Yanzu tuwon ake so ya shigo, zamani ne ya canja. A da gwangwanin madara Peak na gari haka za mu ganta a ɗakunan iyayenmu, da Milo mi ta kan fata muna sha. Akwai wani abu mai sanyi da muke sha, yana da sanyi a wuya, glucose, duk gida akwai shi, ko ba haka ba? Duk haka muka tashi muka ga iyayenmu da shi. Wani abu ne ka kamfata ka sha ka ji sanyi. Duk yara suna son shan wannan abu saboda ciki lafiya baka lafiya, ko ba haka ba? Amma yanzu fa wani yaron bai taba ganin shi ba, saboda ya zo wannan zamanin na ƙarshe, su ne layin ƙarshe a ƙwarai, bai taba gani ba. A wancan lokacin muna ganin buredi da gesha a gidanmu, buredi da gesha. Yanzu wani yaro bai san gesha ba saboda bala'in talauci ko yanayin yadda duniya ta juya. Yanayi ne. A da in dai mutum ya shekara 35 ma zuwa sama, ya zo gidansu ya tadda barbaɗe, don ba a magana yunwa a ƙasa. Tumaturin gwangwani kowa gidansa akwai. Gesha sai dai har abu gare mu na yanka gesha, ko ba haka ba? Wani ɗan abu da zaka murɗa ka buɗe kifin gwangwani na mai ko na miya. Kai malam, da mun ci daɗi.
E, da mun ci daɗi. Kaji wani bidiyo na gani, kamar ina da shi ma, wani yaro ya shiga cikin gwangwanin madara ya kace-kace da shi. Ya ce, "Oh, wannan da kenan." Wannan da yana bidiyon da ne. A yanzu kai ba sai in ya ga madarar ba. Eh, to wanda kai ne ka faɗa yanzu kan ai sai wani da wani. Allah ya gyara zuciyarmu. To yawan sakewa kai abin da ka ga dama, ci yadda kake so, ka sha yadda kake so, ya qubanil faqar, suna haifar da talauci. Wa yudhillani riqaba, suna kaskantar da wuyaye. Wa yafdahani ahla, suna kaskanta masu su. Don in ka ce sai ka ci abin da kake so, wannan zai karar da abin da kake da shi, zai shigar da kai cikin bashi. Idan ko ana bin ka bashi, dole wuyanka ya ƙasa. In dai kai bashi ake bin ka, wuyanka ƙasa yake. Sannan yana tozarta masu shi, a cewa na ana bin shi bashi ma an zo an mai kaza. Wa tarafu wa in kana mazmuman fi jami'in nas, wato min jami'in nas, wadaƙa duk da dai abin zargi ne a wajen dukkan mutane, illa annahu fi haqqi talabatil ilmi, sai dai a ɓangaren waɗanda suke ɗaliban ilimi, ko ka ce malamai. Sunan in suka ce talabatul ilmi, suna nufin hada malamai. Eh, waddu'ati, da masu kira zuwa ga addini, aksara zamman, yafi a zama abin zargi. A ga malamai suna wadaƙa, malamai ba sa ɗaga wa duniya ƙafa. Malamai su ma su buga su je yawo Amerika, su je yawo Ingila, su je yawo kaza, yadda dai 'yan boko suke, ba bambanci. Wannan ba rayuwar malami ba ne. Ba laifi ba ne in malam da'awa za shi, an kira shi ne da'awa. Amma in ba da'awa malami za shi ba, malami ya kama yawo ƙasashen Turai ko ƙasashen 'yan duniya, wannan abu ne wanda ba ya taimakawa. Jama'a, muna gane wannan? Yawwa, a waye gari expenses na matar malami yanzu fa lalacewar da muka yi a ƙasar nan, malamai ne za a ba da kujeru na aikin haji domin waɗanda za su koyar da mahajjata aikin haji, sai su kwashi kujerun su ba 'ya'yansu da waɗanda suka ga dama. Kaga ba daidai ba ne. Idan wanda ya baka ya ce matarka, ka ba matarka, shi ya ce matarka, wannan ya fitar da kai daga zargi. Dan kowa na son zuwa aikin haji, sai ka ɗauka ka bata. Amma in aka ce wannan kujera, wasu za ka gani a cikin takardarsu mata ne fa na malamai ko 'ya'yan malamai, amma an rubuta musu ulama. Kujera ce ta malamai masu koyarwa aka ba su. Eh, shugaban ƙasa na cuwa-cuwa, malamai na cuwa-cuwa. Kuma za a faɗi na shugaban ƙasa, amma ba dama a faɗi na malamai. A baka isa bai dai baka yi gunmu ba. Dole a faɗi na kowa mana. Cuwa-cuwa duka ba cuwa-cuwa ba ce, ko daga wa ta zo? Ba daidai ba ne. Dole sai mun kula. Maluma suna rayuwa ta jin daɗi fiye da kima tsakani ga Allah. Ba a hana malami ɗinka riguna ba da sanya kaya masu kyau ba, amma wuce iyaka ba hali ba ne na malamai da ɗaliban ilimi. Duk da a wannan zamanin laifin mutane ne, wasu ba malamai ba ne. Yanzu wani yaro ka gan shi ya fito midiya yana zage-zage, yana maganganu, ya kamata ka yi tunani wurin waye karatu, ko ba haka ba? Yaro ƙarami ɗan shekara 20 da ɗori ya naɗa kansa malami, ya ɗinka malin malin, ya buga kaya, ya fito midiya yana maganganu. Tunanin da ya kamata ya zo muku, wannan yaron a wajen waye karatu? A ina ya zama malami? Masu neman kuɗi ne da addini. Yadda ake da data boys a cikin 'yan siyasa, a sanya wa yaro data a ce zai zagi wane, zagi wane, yau fa haka ake wa malaman addini, su ma sun koma data boys. Irin waɗannan matasan da kake gani ba daidai ba ne, kuma sun saba da bibiyar 'yan siyasa suna neman kuɗi. Yaro bai tafasa ba amma ya ƙone. A kira malamai za a tattauna da su, waɗanda suka isa malamai a fagen ilimi, shi ma ya ɗauko riga ya shigo ciki a yi da shi. Shi baya jin kunya, saboda harkar duniya ce za a yi. Malam ya ce duk da cewa attaraf, wadaƙa, abin zargi ne ga dukkan mutane, amma ya fi zama abin zargi a wajen almajiran karatu da waɗanda suke masu da'awa. Wa hadha maradu qad intashara bainan nasi ammatuhum wa khasatuhum.
Wannan ciwo na wadaƙa na yin yadda aka ga dama da dukiya, to ya fi yaɗuwa tsakanin yawan mutane, wato khasatuhum, na musamman da kuma gama gari. Wa qalla an yaslima minhu ko an yaslama minhu ahad. Ɗai ɗaya ke samu wanda zai kuɓuta, wanda duniya ba ta yi wasan kura da shi ba. Ɗai ɗaya ne. To kaji, su malaman ga yadda suke, su ma al'umma ga yadda suke, tunda al'umma ce da ba ta iya taimakon malamanta. Ana ganewa? Kamar yadda mutanen baya suke taimakon malamansu, a yanzu ba a iya haka. Hasali ma mutane suna son malami ya mutu da yunwa. Wannan ita ce shine gaya burinsu. So idan malamin bai tashi ya nema wa kanshi mafita ba, haka rayuwar shi za ta kare. To kaji, wasu da yawa ko wani gemun kirki ban fara yi ba ake tare da su, ana koyar da su, ana koyar da yayansu. Amma wallahi in ka biya wa'annan sai rayuwarka ta lalace. Babu inda za a zo, ai wanda yake taimakon ka akan gina lahirarka, baka hana mishi abin da zai dan rayuwar shi za ta kyautatu nan duniya. Ko ba haka ba? Na zauna da mutanen da komai ya same su a rayuwa ni za a kira. Mutuwa, koyarwa, tambaya, har yau kuma. Amma wallahi ban taɓa samun wanda ya tambaye ni ƴaƴanka suna zuwa makaranta ko ba su zuwa ba. Wannan ba matsalar su ba ne. Ƴaƴanka suna bare ya tallafa su yi karatu. Ban san ko kun bayanci maganar ba. Don haka irin wannan ya ganka kawai kai ma ka zama ɗan duniya, shikenan. Akwai wanda muka haɗu da shi sun zo siyan fili, sai suka ga mu ne masu harkar filin. Kawai muka haɗu wurin business. A ƙwarai. Yawwa. Ya ɗauka kawai inda ya san mu a masallaci can kaɗai muke, bai san muna nan a nan ba ma. Kawai aka buga kasuwanci aka gama, aka fitar da haƙƙin kowa ya nan muka yi nan, sai ya gane cewa to yawwa, ato in ka biya wannan ba sai yunwa ta kashe ka ba, tunda ba ɗan arziki ba ne, bai taimakon ka, bai san arziki ba. Don haka dole ka je ka nema a kanka mafita. Shi yasa yau malamai suka bar islamiyu suka tafi neman kuɗi, saboda iyaye ba su ɗaukar nauyinsu, ba su yi. Yaran yanzu wallahi ba su iya tsayawa su zauna su koyar su wahala irin yadda muka yi, ba su iyawa. Yanzu ba ga yaran ba duk sun gudo mu sun zo wajen ku nan cikin gari. Ai duk yaran mu sun ki mana koyarwa. Mu albashin 10,000 ne, 20,000.
Wani ma a nan ba ma ɗaukan malami zai karantar da al'adun kamar yadda za a
Eh. Subhanallah. Yanzu kuma nan wato akwai mala'un mala'u. Ko ba haka ba? Mu a wurin mu ku ne mala'u. Eh? A wurin mu ku ne mala'u. Ka duba yadda ake wulaƙanta malaman addini, malaman islamiyya cikin waɗannan 'yan boko. Amma saboda ana ba da ɗan kuɗi mai ɗan kauri nan suke laƙewa. Mu a gurinmu in ka je ba malaman makaranta sai yara mata. Domin ka ɗauko malami daga arewa kana buƙatar gidan da za ka aje shi. Ina gidan yake? Kana buƙatar gidan da zai zauna. In ko daga nesa yake zuwa, ina transport ɗin shi zuwa da dawowa? Ina albashinsa? Nawa ake samu? Islamiyu duk sun mutu. Iyaye maƙaryata, malamai maƙaryata. Ce za a yi sauka, shi in bai yi saukan nan ba bai samun wani abu. Da malam ya gama tashi ta kusa haihuwa sai ya ƙirƙiro sauka, ya nemo wasu yara kawai masu ɗan zaƙin murya, ya zo ɗan kokkoya musu wasu aya biyar uku, a zo a tara ko a musu ɗinki, a musu kaza, a ce sun sauƙi, Allahu akbar. To tunda mayaudara ne ku, shi ma ba zai yaudare ku ba? Kun yaudarar da rayuwarsa? Saboda Allah mu gaya kanmu gaskiya. Mafi yawan saukan nan da ake yi kaso 90 bisa 100 ko 95, wallahi duk ƙarya ce. Wallahi duk ƙarya ce. Sauka da ake da kaji an ce za a yi sauka, ka kaddara kawai neman abinci ne ake. Ƙarya ce za a yi a nemi abinci. To kai din in ba ma ƙarya ba za a samu wani abu jikinka? Tunda ƙaryar kake so ba dole a yi maka ita ba. Baka taimako don Allah ya ma ƙarya. Yau fa an kai ana ƙarya yara sun haddace Qur'ani. Yara sun haddace Qur'ani, amma ba wanda zaka tsoma yayi tahajjudi ko yayi tarawihi. To wannan wace irin haddace?
To wai ba a yi muraja'a ba, ba dai haddace ba. Idan aka yanzu ka ce ma iyaye a zo a haddar gaskiya, ba sa so. Ai akwai hifzu tamkin, hifzu tamkin. Wannan irin haddar, yaron ka yana iya shekara 10 bai haddace Qur'ani ba, amma duk inda ya ƙetare ya ƙetare shi. Misali, ƙaranci a karanta shafi so 1000. Duk shafin da yaro ya karanta so 1000, shi da wannan shafin sai dai filin alkiyama, amma yana nan akan shi. To yanzu don Allah, wannan haddar ka zo na ce har yanzu yaron ka a shafi 5 yake, saboda ya haddace shafi, na sa ya maimaita ya tayi har so 1000. Cike da Allah, wannan makarantar ba a sauri, sai ya cire kai shi wurin 'yan yaudara, 'yan sauka, 'yan biki, 'yan decoration. Ko ba haka ba? Yawwa. To kaji, a to ni kai ka san da ka gani ka san tsohon malamin islamiyya ne. Don haka duk wata kwana da ake shiga sai dai in kalli mutum. To ai aiki na ne, ban san komai ba duniya sai shi. Kaji, tun da ne makaranta ban taɓa sauka ba, akai shekaru. Ce nan ba a sauka, na ce to ni ban santa ba. Ƙarshe a'a, na ce ba laifi, in kuna so ku yi ku zo ku shirya. Na kauce, aka yi amfani da sauran malaman, ni ne shugaba ma, na koma gefe ana taron sauka ba da ni ba. So da ni ban yi imani da ita ba, amma su wa'annan aka yi sauka kuma suka nemi abinci kuma sun ji daɗi. Kuma iyayen suka yi ta girmama, yawwa malam, kaga yanzu sai makaranta ta ci gaba, amma a zauna wuri ɗaya shekaru. Yaron da ka kawo min shi ƙarfe 5:30 yana gyangyaɗi, shi ne zai sauke Ƙur'ani? Kai dai a bashi na sallah. Ba ƙarfe 5 ya kawo shi ba, yana gyangyaɗi. Yaron da ya zauna ana daka shi monkey donkey tun daga safe sai 5 ka kawo min shi. Ya gama kiran dabbobi, ya kira alade, ya kira. Ai ba da gaske muke ba, ba son ƙur'anin muke ba. Amma wallahi ko da allo kai hadda ko da ƙur'ani, in dai za ka yi hibzu tamkin, ai waɗannan malaman allo da kaga haddasu tana zama, sirrin shine dandakar tilawar, sirrin kenan. To kaji, mafi yawa abin da ke zaune a kanmu yau tun karatunmu ne na makaranta allo. Saboda nan an dandaka, an dandaka, ka zo ka kawo hadda, an ce koma ka ci gaba. Bai yi ba. Amma yanzu karatu ne na cara, yaro sai cara kamar kanari. Allah ya gyara zuciyarmu. Mu je gaba, wannan karatun bai da daɗi, amma tunda haka yake kawai haka za a karɓa. Yawwa. To Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Wannan abu ya yaɗu. Wa khairul umuri huwa tawassut. Mafi alkhairin al'amari shine tsaka-tsakiya. Wa adamul ifrati fi mulazamati tayyibati, da kuma ƙarancin ko rashin wuce iyaka wajen lazimtar jin daɗi. Fa innahu yu'addi ila at-tarafuhi wal batari, yana kai mutum zuwa ga ɗagawa da girman kai. Idan mutum ya zama ɗan morewa, za ka ga yana da ɗagawa, yana da girman kai. Wala ya amanu min al-wuqu'i fi shubuhati, sannan ba a amincewa faɗawarsa cikin tsafuro wancan kamfato wancan. A garin nan fa akwai alarammomi da manya-manyan riguna, irin alarammominmu na allo, alarammominmu na allo, tsangayu, malaman tsangayu, ba su da aiki sai dai kai sabon gida ka karanta, su zo su karanta ma Ƙur'ani, ko kai sabon shago su zo su yi ma karatu, a zo a yi ma sauka. Su kuma sun fi son irin waɗannan. Ka dai san Allah bai saukar da Alƙur'ani don ka karanta a sabon shago ba. Allah bai saukar da Alƙur'ani ba don ka zo kana karantawa a sabon gida. Alƙur'ani ba littafi ba ne na yawon bara, littafi ne na aiki, dokoki ne na Allah. In yi magana ya magana sai ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Kowa ya sani, amma tunda kuma ba karatun kuke so ba, irin wayannan kuke nema, ai ko ga sunan da manyan riguna. Wani ya ce zai ma sauka 100 a cikin sati guda, ya shiga kalwa. Ya baccin shi, ka bashi kuɗi, ka bashi naman rago, abubuwa kama hanya ya tafiyarsa. Kai, wato ana dukan juna a duhu. Negative da negative, maƙaryaci da maƙaryaci. Maƙaryaci da maƙaryaci. Kaji, yaro ne a islamiyya ta fa, wallahi Alif ba bai iya ba daidai. Saboda ina tsanantawa a harufa sai yaro ya san baki, dan in baka tsaya ya san bakin ba zai wahalar da kai a wajen karatun Qur'ani. Amma in ya daki baki sosai, da kun shiga Alqur'anin tafiya zai ta yi. Yaro ya kasa baki, ina ta fama da shi. Sai aka ce makarantar nan ba a ci gaba, aka ɗauke yaron. Ba a yi wata 3 ba 4 da aka samo malami ɗan bariki, sai ce ma uban yaron ya sauka. Aka shirya rago da fati, dan ba zan ce walima ba, fati. Aka kira mutane aka tara, ni ma aka kawo min gayyata da kalanda. In duba sai na ga ɗalibi na, "Congratulations on your Quranic graduation ceremony." Na duba na gani, na ƙara kallo, ce kai, akwai waɗanda suka ƙware a neman abinci. Eh, akwai waɗanda suka iya neman abinci. Tun da kai uban ba karatun kake so ba, ƙarya kake so, kaga ko dama me kara ne da kiyashi ɗaukan marasani ya ɗauko daidai da shi, ana dukan juna a duhu, negative da negative, ƙarya tana bugun ƙarya, duhu na dukan duhu. Wanda bai iya baki ba ma ya sauke Ƙur'ani, wannan baiwa da yawa take. Allah ya gyara zuciyarmu. To kaji, eh, don haka nan mutum na iya fara shubuha, ya riƙa cin abin komai ya zo gaban shi zai ci. Fa inna man ita da zalika, wanda ya saba, qad la yajiduhu ahyanan. In ka saba jin daɗi, wata ran ba lalle ba ne ka same shi. Fala yastati'u sabra anhu, baya iya haƙuri, fa yaqa'u fil mahdhuri, sai ya fada cikin haramun. Kama anna man ko man mana nafsahu min jami'i tayyibati, haka duk mutumin kuma da ya hana kansa jin daɗi gaba ɗaya, riga ya mutsatsa, abinci mai kaushi, to wannan shi kuma kada yufdi bihi ila tanattu, wannan na iya kai shi zuwa ga zurfafawa, zuhudu amma mai zurfi wanda zai kuma raba shi da Allah. Shi dai baya da rigar kirki, bai da abin, haka dai ya zama zuhudu mai zurfi. Wa huwa takallufu, shine ɗorawa kai nauyin da baka iyawa, almuaddi ila al-khuruj an sunnati almanhiyu anhu, wanda zai kai ka ka fita daga tsarin sunnan manzon Allah ma wanda an hana. Annabi yana cin rago in ya samu, annabi yana cin kaza in ya samu, annabi yana cin nama mai kyau in ya samu, in bai samu ba kuma ya haƙuri. Ana ganewa? Karka ce kai saboda imani ko nama baka ci. A to wannan babin ka daban, namu daban. A mu muna wajen cin nama. Ba ko ba haka ba? Annabi bai ci ba? Ya ci. Amma kullum kuma ka ce sai ka ci, nan kuma matsala ce. Nas'alullaha an yusliha niyyatina, Allah ya shirye da niyyar mu, wa dhurriyyatina, da zuriyar mu. Haka ne ko? Wa an yaj'ala aishana kafafan, Allah ya sanya rayuwar mu ta zama sesa sesi. Eh, wa amruna sadadan, lamarin mu ya zama a miƙe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu tashi aljidalu wal mura, yawan jayayya da kuma riya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.